Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya gayyaci ministan cikin gida Olubunmi Tunji Ojo. Wata kotu a jihar Kaduna ta bulale ɓarawon ₦20,000. A ɓangaren rahotanni kuwa, Majalisar Dokokin Jihar Kaduna ta haɗa hannu da gidauniyar Majalisar Conservation Foundation a ƙoƙarin lalubo hanyoyin samar da tsare-tsare kan sauyin yanayi. Idan labaran ya tsallaka ya ƙetare kuwa, sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya ce suna son rage kashewa da jikkata fararen hula a Gaza. A ɓangaren wasanni kuwa, ɗan wasan Liverpool Arnold zai yi jinyar makonni saboda rauni da ya ji a gwiwa. Masu kallon mu, barkamu da sake kasancewa da ku a ɗakin watsa labarai na Dimokuraɗiyya TV. Yau Talata, 9 ga watan Janairu shekarar 2024, wanda ya daidai da 26 ga watan Jumada Thani 1445. Ga cikakkun labaran duniya tare da ni Maimunatu Harun Abubakar. Kotun Ƙoli ta tabbatar da hukuncin da kotun ɗaukaka ƙara ta yanke akan gwamnan jihar Plateau Caleb Mutfwang, inda ta buƙaci hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC da ta gaggauta amshe takardar shaidar lashe zaɓe da ta baiwa Mutfwang ɗin a tun farko. Idan za a iya tunawa dai, kotun sauraron ƙararrakin zaɓen gwamnan jihar da kuma kotun ɗaukaka ƙara a lokuta daban-daban sun buƙaci gwamnan da ya bar ofishinsa saboda rashin dacewarsa wajen tsayawa takara, wanda har ya kai ga zaɓensa akan kujerar gwamnan jihar ta Filato. Wani kwamitin mutane uku na kotun ɗaukar ƙara ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Williams Dawudu ya bayyana ɗan takarar jam'iyyar APC a matsayin wanda ya lashe zaɓen gwamnan jihar da aka gudanar a ranar 18 ga watan Maris na shekarar da ta gabata. Kotun ɗaukar ƙara ta kuma umarci hukumar zaɓe mai zaman kanta da ta janye takardar shaidar cin zaɓe da aka baiwa Mutfwang ɗin tare da baiwa Goshwe sabuwar takardar shaidar cin zaɓe. Rahotanni sun bayyana cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya gayyaci ministan harkokin cikin gida Olubunmi Tunji Ojo zuwa fadar shugaban ƙasa a yammacin yau Talata. Hakan na zuwa ne biyo bayan alaƙarsa da zamba da ake zargin ministan harkokin jin ƙai da aka dakatar, Betta Edu. An rawaito cewa ma'aikatar da Edu ke jagoranta ta ba da kwangilar tuntuɓa ta naira biliyan 438 domin rijistar Social Register zuwa New Planet Projects Limited. Tunji Ojo kuma an danganta shi da kamfanin wanda dakatacciyar ministan ta baiwa kwangilar, kamar yadda rahotanni suka tabbatar. A halin da ake ciki kuma, Tinubu ya dakatar da Edu ne a ranar Litinin da ta gabata saboda wasu maƙudan kuɗaɗe da almubazzaranci da dukiyar al'umma. Gwamnatin jihar Katsina ta baiwa sabuwar jami'ar ilimin kiwon lafiya da ke Funtuwa mazauni. Gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Umar Radda shi ne ya bayyana haka a lokacin da ya kai ziyara ga ministan ilimi na ƙasa Farfesa Tahir Mamman a ofishinsa. Gwamna Dikko Radda ya bayyana ma ministan ilimi cewa tuni da gwamnatin jihar Katsina ta ba da Funtuwa Technical College a matsayin wurin da za a yi amfani da shi domin fara koyarwa a sabuwar jami'ar. Gwamnan ya bayar da tabbacin cewa gwamnatin jihar Katsina za ta ci gaba da ba da cikakken goyon baya ga ma'aikatar ilimi da kuma jami'ar wajen ganin an gudanar da aiki a cikin sauƙi ba tare da wata matsala ba. Gwamnan ya buƙaci al'ummar yankin Funtuwa da su ba da goyon baya da haɗin kai domin samun nasarar fara koyarwa a jami'ar. A ɓangaren rahotanni kuwa, Majalisar Dokokin Jihar Kaduna ta haɗa hannu da gidauniyar Nigerian Conservation Foundation a ƙoƙarin lalubo hanyoyin samar da tsare-tsare kan sauyin yanayi. Manufar haɗin gwiwar shine don sanya masu ruwa da tsaki don fitar da tsare-tsare masu inganci da ƙudurori kan sauyin yanayin. Wakiliyarmu Jamila S. Aliyu na da cikakken rahoton.
An gaida Jamila. Kuna kallon labaran daga nan Dimokuraɗiyya TV. Za ku iya kallon mu a shafinmu na YouTube Dimokuraɗiyya TV, Facebook Dimokuraɗiyya, sai shafinmu na Twitter Dimokuraɗiyya TV, sai adireshinmu na yanar gizo www.dimokuraɗiyyatv.com.ng. A dakace mu. Barkanmu da dawowa. Wata kotun majistare a jihar Kaduna ta bayar da umarnin a yi wa wani tsohon mai laifi mai suna Ezekiel Francis mai shekaru 28 bulala 10 bayan samun sa da laifin satar 20,000. Alƙalin kotun mai suna Ibrahim Emmanuel ya bayar da umarni ne bayan Francis ya amsa laifin da ake tuhumarsa da shi tare da roƙon kotu da ta yi masa sassauci. Da yake yanke hukunci, alƙalin kotun ya ce daga bayanan kotu an taɓa yankewa wanda ake tuhuma hukuncin ɗaurin shekara 1 a gidan yari bisa laifin sata a shekarar 2022. Emmanuel ya kuma yankewa Francis hukuncin ɗaurin watanni 6 a gidan yari ba tare da zaɓin tarar kuɗi ba, sannan ya gargaɗe shi da ya daina aikata laifuka kuma ya kasance mai halin kirki daga yanzu. Ya jaddada cewa kotu ba za ta sake yi masa sassauci ba lokacin da ya sake dawowa a gabanta a matsayin mai laifi. Idan labaran ya tsallaka ya ƙetare kuwa, sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya ce akwai batutuwa da dama da yake so a duba yayin taro a birnin Tel Aviv a daidai lokacin da Isra'ila ke ci gaba da kai hare-hare a Gaza. Mr. Blinken yayin wata ganawa da shugaban Isra'ila Isaac Herzog ya jaddada mahimmancin rage hare-haren da suka jikkata fararen hula a Gaza. Ya kuma ƙara da neman Isra'ila ta samar da damar shigar da kayan agaji. Wasu manyan wakilan ƙasashen Turai dai sun ce ƙulla yarjejeniya tsakanin yankunan gaba ɗaya ita ce hanyar samar da mafita a rikicin. Mr. Blinken ya gana da Firayim Ministan Isra'ila Benjamin Netanyahu tare da muƙarraban gwamnati kafin ganawarsa da iyalan wasu daga cikin 'ya'yan Isra'ila da aka yi garkuwa da su dangane da hanyoyin da za a bi wajen sakin su. A ɓangaren wasanni kuwa, ɗan wasan Bayer Leverkusen Victor Boniface ba zai buga wa Najeriya gasar kofin Afirka ba sakamakon rauni. Wannan koma baya ne ga Super Eagles, wadda take fatar ɗaukar kofin babbar gasar ta mola ta Afirka karo na huɗu jimilla. A wani labarin kuma, ɗan bayan Liverpool Alexander Arnold ya ji rauni a gwiwa, don haka zai yi jinyar tsawon makonni. Ɗan ƙwallon tawagar Ingila mai shekaru 25 ya ji rauni ne a FA Cup, karawar zagaye na uku da Liverpool ta fitar da Arsenal a ranar Lahadi. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen cikakkun labaran duniya, amma kafin mu sallama da ku ga bitar muhimman kanun su. A cikin labaran kun cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya gayyaci ministan cikin gida Olubunmi Tunji Ojo. Wata kotu a jihar Kaduna ta bulale ɓarawon naira 20,000. A ɓangaren rahotanni kuwa, kun ji cewa Majalisar Dokokin Jihar Kaduna ta haɗa hannu da gidauniyar Nigerian Conservation Foundation a ƙoƙarin lalubo hanyoyin samar da tsare-tsare kan sauyin yanayi. Idan labaran ya tsallaka ya ƙetare kuwa, sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya ce suna son rage kashewa da jikkata fararen hula a Gaza. A ɓangaren wasanni kuwa, ɗan wasan Liverpool Arnold zai yi jinyar makonni saboda rauni da ya ji a gwiwa. A madadin shugaban gidan talabijin Demokradiyya TV Mustapha Haruna Khalifa, sai wanda ya sada da ku Umar Muhammad Gaddafi Yakubu shi tashi labaran ne mai Minata Harun Abubakar nake cewa huta lafiya.